Yau shirin namu na Lafiya Jari ya taɓo ɓangaren karaya ne tare da ni Fatima Aliyu Umar daga Dala 360. Ɗaurin karaya da ya gagari masu ɗaurin gargajiya shine ɗaurin ƙarin tsayin ƙashi. Idan aka samu karaya ƙashi kuma wani ɓangare na ƙashi ya rududdige ko kuma ya yi kwatsa-kwatsa yadda ba zai haɗu ba. A wasu lokuta ma tun a wajen hatsarin ko ibtila'in ƙashin yake tarwatsewa kuma wasu ɓangarorin ƙashi su ɓace nan take. Rasa wani ɓangare na ƙashi ya fi afkuwa idan aka samu buɗaɗɗiyar karaya. Gajarcewar ƙashi ita ce matsalar da take biyo bayan rasa wani ɓangare na ƙashi, har sai ka ga hannu ko ƙafa sun gajarce. Idan ana so tsayin ƙashin ya dawo daidai, har sai likitan tiyatar ƙashi ya yi amfani da wata hanya ta musamman domin rainon ƙashin tsawon watanni da sannu har tsayin ƙashin ya dawo. Sannan sai a dakatar da ci gaban tsayin ƙashin ta hanyar cire ƙarfen jan ƙashi, wato line rail system. Irin wannan ƙarin tsayin ƙashin fasaha ce da masu ɗaurin gargajiya ba za su iya ba saboda ƙarancin ƙwarewa. Wannan yasa idan aka yi ɗaurin gargajiya, sau da yawa bayan warkewa karaya sai ka ga mutum yana ɗingishi saboda gajarcewar ƙashi, musamman ƙashin cinya ko sangalalli. Kasa iya waiwaye daga riƙewar wuya matsala ce da ke shafar mutane lokaci-lokaci, wasu lokutan bayan tashi daga bacci. Wuya wata gada ce da take sadar da kai zuwa ga uwar jiki. Saboda haka duk wata sadarwa daga ƙwaƙwalwa zuwa sassan ta wuya take kaiwa da komowa. Akwai lakar jijiyoyin laka, manyan jijiyoyin jini, ƙasusuwa da sauransu. Saboda haka kada ka miƙa wuyanka ga wanda ba ƙwararre ba domin gyara a yayin da kake fama da ciwo ko riƙewar wuya. Zaɓi lafiyarka, tuntuɓi likitan fisiyo domin magance ciwon wuya da riƙewar wuya.